Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Karibullah Abdulhamid na Madobi.
To masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kanin labaran duniyar. A Najeriya za ku ji manyan jam'iyyun siyasar ƙasar sun yi martani kan wani hukuncin kotu a Canada da ya alakanta su da ta'addanci. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta nuna shakku kan yiwuwar samun adalci a ƙarar da ta shigar kotun ƙasa da ƙasa da kamfanin wato haƙar ma'adanai na Orano. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya ce babu sani babu sabo kan sabon matakin gwamnatinsa da ta ɗauka wurin yaƙi da cin hanci da rashawa. Hankulan duniya sun karkata dangane da tattaunawar da za a yi an jima tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da takwaransa Vladimir Putin na Rasha. To yanzu kuma ga labaran B da B. Kotu a Canada ta ayyana manyan jam'iyyun siyasa a Najeriya na APC da kuma PDP a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci biyo bayan rahotonta da ya tabbatar da cewa dukkaninsu sun taka rawa wajen kisan mutane gabani da lokaci da kuma bayan zaɓe waɗanda wato suka harkita zaɓen. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Yayin da kotun ke haramtawa baiwa guda daga cikin 'yan siyasar Najeriya Douglas mafakar siyasa a ƙasar ta Kanada, kotun ta ce ba za ta amince da baiwa mamba a ɗaya daga cikin jam'iyyun siyasar Najeriya da ta bayyana a matsayin ƙungiyoyin 'yan ta'adda mafaka a ƙasar ba. To sai dai tuni jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta bakin daraktan yaɗa labaranta Bala Ibrahim ta mai da martani, inda ya ce jam'iyyarsu ba ta da wata alaƙa da ta'addanci.
APC ba ta aikin ta'addanci, ba ta goyon bayan ta'addanci, ba ta kuma aikata wani abu mai marawa ta'addanci baya. Jam'iyya ce ta siyasa, ta tsaye da 'yan takara daban-daban har ga kujerar shugaban ƙasa. Idan ka ce jam'iyyar da ta tsaye da shugaban ƙasa aka zaɓe shi tana aikin ta'addanci, to kana cewa shugaban ƙasar ɗan ta'adda ne a taƙaice. Wanda kuma wannan ya yi karo ko ya ci zarafin ma 'yanci na ƙasa irin Najeriya.
Da take musanta alakanta ta da duk wani aikin ta'addanci, jam'iyyar PDP ta bakin mataimakin shugaban matasan jam'iyyar Timothy ya ce kotun bata da wata hujja da ta dogara da ita wajen yanke wannan ɗanyen hukuncin. Ko da muka tuntuɓi ofishin ministan kula da harkokin wajen Najeriya don jin matsayarsu kan wancan hukunci, ya ce suna nan suna gudanar da bincike, kuma nan ba da jimawa ba za su sanar da matsayarsu a kai. Mun kuma yi ƙoƙarin jin ta bakin ofishin jakadancin Kanada a Najeriya kan wannan batu, amma sai dai abin ya ci tura. Ka misali, Lagos, RFI Hausa.
A Najeriya gobe Asabar ne za a gudanar da zaɓuka na cike gurbi na 'yan majalisu a ƙasar dangane da wato kujeru daban-daban. Tuni lamura suka ɗau ɗumi a jihohi kamar Kano da Kaduna da ma wasu sassan ƙasar dangane da shirin da kowane ɓangare ke yi a tsakanin jam'iyyun. Wasu rahotanni sun tabbatar da cewa tuni hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta kammala shirin aikewa da malaman zaɓe rumfuna a gobe. Jami'an hukumar farin kaya DSS a Najeriya sun sanar da kama jagoran gungun 'yan bindiga da ake kira Mamuda, wanda ke kai hare-hare a jihohin Kwara da Naija. Akan wannan muka tuntuɓi Kanal mai ritaya Muhammad Sani Makiga, masanin tsaro a ƙasar, ga kuma tsokacin da yi.
To babban nasara ne ga ainihin hukumomin ƙasar Najeriya da kuma jami'an tsaro na ƙasar Najeriya, su kuma babban ci baya ne, babban koma baya ne, kuma muna fatan Allah da ƙarshen ƙungiyar kenan, saboda kamar yadda muka sani ko da yaushe duk inda an ka samu ainihin shugabanci to nan ne umarni na ainihin zartarwa, me za a yi da kuɗaɗen kashewa, me za a kashe da sauransu dai duka nan take gudana daga wannan shugaba na ƙungiyar. To yanzu sai gashi an samu nakaso, ainihin shi shugaban ƙungiyar ya shiga hannu, to kaga shugabancin ya dawo baya, an samu rauni a shugabancin, kuma harkokin na ƙungiyar ya samu koma baya. Duk da yawancin lokuta duk inda ake da shugaba ana da mataimakin shugaba, duk da haka wani lokaci mataimakin shugaban zai yiwu kahin ya saba da shugabancin an riga an samu rauni a ainihin ƙungiyar, saboda za a samu rarrabuwan kanu, saboda yawancin lokuta duk inda shugaba yake ainihin akwai magoya bayansa, akwai masu ainihin bin sa su da kafa, akwai kuma inda ba su bin sa.
Kanal Muhammad Sani Makiga mai ritaya, masanin tsaro a Najeriya.
A Mali, majalisar sojin ƙasar ta sanar da daƙile da kuma kama wasu mutane da manyan hafsoshin sojin ƙasar suka yi yunkurin kifar da gwamnatin riƙon ƙwarya a ranar 1 ga watan Agusta na wannan shekara. Ministan cikin gida mai mukamin ministan tsaro ne Doda Ali Muhammadini ya sanar da wannan dangane wato a gidan talabijin na gwamnati. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
Gwamnatin riƙon ƙwaryar Mali na sanar da al'umma cewa ta samu nasarar cafke wani gungun mutane da suka hada da manyan hafsan sojan ƙasar da suka ƙudiri aniyar rusa tsarin shugabanci da ake da shi a daidai lokacin da ƙasar ke fama da faɗi tashi na ganin an ceto ta daga cikin halin da take na rashin tsaro ƙarƙashin tsarin ƙungiyar ƙasashen Sahel da muka sani da IOS. Waɗannan sojoji da fararen hula waɗanda ke da manufar rusa tsarin da muke da shi tare da haɗin gwiwar wasu ƙasashen waje na ganin sun rusa wannan tafiya ta sake gina ƙasar Mali. To sai dai jajircewa da ƙwarewar ma'aikatanmu na daga cikin ababen da suka taimaka wajen daƙile wannan yunkuri na rusa jamhuriya da kuma kama mutanen da suka shirya wannan makarkashiya a ranar 1 ga watan Agusta shekarar 2025. Daga cikin mutanen da aka kama har da wani Bafaranshe da ke aiki da hukumar leƙen asirin Faransa mai suna Vezilier Yann, wanda ya haɗa baki da wasu 'yan siyasa, shugabannin fararen hula da wasu manyan hafsan sojan ƙasar da suka hada da Janar Abbas Dambele da Nema Sagara. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta yi Allah wadai da wannan makarƙashiya, tana kuma jaddada cewa bincike na tafiya a kai domin tantance duk waɗanda ke da hannu a wannan yunkuri.
Dauda Ali Muhammad kenan, ministan tsaro a Mali. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta nuna shakku kan yiwuwar ta samu adalci a ƙarar da ta kai kamfanin haƙar ma'adanai na Orano mallakin Faransa, wadda ta shigar a gaban kotun ƙasa da ƙasa. A watannin da suka gabata, kamfanin Orano ya garzaya kotun domin ƙalubalantar matakin gwamnatin sojin Nijar na ƙwace iko da cibiyarsa da ke garin Arlit a jihar Agadas. Matre Ali Musa, masanin shari'a a jamhuriyar Nijar, ya yi mana tsokaci a kai.
Kasan irin wannan manyan yarjejeniya tsakanin gwamnati da ma'aikatan ne, akwai kotu na sulhu wanda ita ke shiga tsakanin su a sulhunta, koko a je kotun majalisa na incin duniya wanda yake kulawa da abin ga fannin kasuwanci na duniya, OMC kenan. Ita kotun ta ita ke tana da daman ta yi irin wannan shari'a kuma wanda wakilai ne ake turawa, ba aboka ba ne, mafi aksari emisar ne gwamnati ke turawa, ita ma kamfanin ta turo nata da taimakon lauyoyi, amma mafi aksari dai wakilan gwamnati ne kwararru, shahararru a fannin siyasa, fannin ilimin kimiyya, fannin kasuwanci da zamantakewa, su ne suke irin wannan jagoranci mafi aksari shi ne.
Matre Ali Musa, masanin shari'a a jamhuriyar Nijar. A Kamaru, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ne suka koka ganin ta yadda ake ci gaba da tsare wasu mutane da aka kama biyo bayan rikicin siyasa da ya kunno kai 'yan lokuta da sanar da takarar Paul Biya da ya share sama da shekara 40 yana mulkar wannan ƙasa. Haɗin gwiwar ƙungiyoyin lauyoyi na ƙasar ta Kamaru ne suka bayyana wannan damuwa, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Abdullahi Isa ya haɗa mana.
Ƙungiyoyin kare hakkokin bil'adama na ƙasar ta Kamar ne ke ci gaba da bayyana damuwa da takaici ganin ta yadda ake ci gaba da tafiyar hawainiya a ɓangaren da ya shafi shari'a na wasu mutane da ake tsare da su kusan kwanaki 10 ba tare da an cimma matsaya ba. A cewar lauya mai suna Sylvain Soap, mai magana da sunan ɗaukacin masu kare mutanen da ake tsare da su, daga cikin kame 54 da ƙungiyar lauyoyin ta tantance, an gano cewa wasu mutane an kama su ne a gidajen cin abinci, wasu kam kan hanya ko a kasuwa. Kamar yadda lauya Hippolyte Meli, wani lauyan daban, ya shaida, wanda ya kuma bayyana cewa kafin zaɓen ana tsare da mutane da suka kai akalla 20 a gidan yari. Daga cikin waɗanda ake tsare da su har da wani ɗan gwagwarmaya ƙarƙashin ƙungiyar Stand Up for Kamaru da kuma wani mai fafutuka daga jam'iyyar adawa ta MRC. A madadin ƙungiyar masu kare mutanen, lauya Meli ta yi kira ga hukumi da abin ya shafa da su fayyace halin da waɗannan mutane da ake tsare da su yau kusan kwanaki 10 na ganin an sallamo wasu mutanen, musamman masu fama da rashin lafiya.
Labaran duniyar na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya bayyana cewa babu gudu ba ja da baya wajen yaƙi da cin hanci da rashawa a faɗin ƙasar baki ɗayanta, sakamakon rattaba hannu akan ƙudurin dokar da ta wato ɗaura damar kawar da cin hanci da rashawa, wadda a yanzu ta zama doka. Ga kaɗan daga cikin jawabin shugaban na ƙasar Kenya.
I did sign into law a few weeks ago
A 'yan makonnin da suka gabata, na rattaba hannu akan wata doka wadda za ta taka rawar gani wajen yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar. Kuma ina sanya ran ganin dukkanin hukumomin da ayyukan tabbatar da gaskiya da riƙon amana ya wanzu a kansu a dukkanin matakai na gwamnati sun gudanar da ayyukan da suka kamata yadda ya dace bisa yadda dokar ƙasa ta rataya musu. Ya zama wajibi hukumar yaƙi da cin hanci ta EACC ta tabbata ta sauke nauyin da ke kanta, domin na jaddada wa shugabannin hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasar nan cewa babu wadda za a ragawa, sannan ba a yarda hukumar ta ɗaga wa kowa ƙafa ba, domin babu wanda ya fi ƙarfin doka akan abin da ya shafi cin hanci da rashawa.
To stop anybody from being prosecuted for matters corruption.
Fassarar kalaman shugaban Kenya William Ruto. Labaran na zuwar muku daga nan sashen Hausa na Radio France International. Nan gaba kaɗan ne za a yi ganawar da hankalin duniya ya karkata a kai tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da takwaransa na Rasha Vladimir Putin, da ake sa ran za a cimma matsaya kan makomar yaƙin Ukraine na tsawon shekaru 3. Kai tsaye muna tare da Hawa Halliru Gwangwazo, inda take ɗauke da ƙarin bayani.
Trump dai ya bayyana ganawar da Putin a matsayin dasa wata ɗan na kawo ƙarshen yaƙin, domin ganawarsa da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ta biyo baya. Ana sa ran yarjejeniyar da za a cimma za ta ƙunshi musayar yankuna tsakanin Rasha da Ukraine da kuma tabbatar da tsaron Ukraine da Turai da a ganawar wakilan nahiyar da Trump ya nuna cewa zai tallafawa ɓangaren tsaron su. Kamar dai Ukraine, abu ne mai matuƙar wahala Rasha ta amince da haƙura da wasu yankuna da ta mamaye kamar yadda ƙasashen Turai suka buƙata. Wata majiya daga Kremlin ta ce ana sa ran tattaunawar ta Alaska za ta yi duba kan alakar bunƙasa tattalin arziki tsakanin Rasha da Amurka. Bayan ganawarsa da ministoci da jami'an tsaron ƙasarsa a jiya Alhamis, Putin ya ce zai ɗaga batun takaita yaduwar makamai a wani ɓangare na batutuwan tsaro da za su tattauna da Trump. To sai dai babu tabbacin ko Trump zai tsaya kan bakansa na cewa Rasha na aikata ba daidai ba, ko kuma zai yarda da kalaman Putin na cewa ƙasarsa na da damar mamaye Ukraine.
An gaishe ki, Hawa Haliru Gwangwazo. An kammala taron kwanaki 10 tsakanin ƙasashe kusan 180 a birnin Geneva ba tare da an cimma yarjejeniya ba akan yadda za a kawo ƙarshen yawaitar sharar roba da ke yi wa muhalli da kuma lafiyar jikin ɗan adam illa. Bayanai sun ce mafi rinjayen wakilan da suka halarci taron da ya gudana ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi watsi da dokokin da ke ƙunshe cikin daftarin yarjejeniyar kawar da barazanar sharar roba da aka gabatar, abin da ya sa har aka karkatar da zaman, wato aka karkare zaman ba tare da cimma wata matsaya ba. Sai dai masanin lamura da suka shafi muhalli Dr. Nazifi Alaramma na Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano a Najeriya ya ce bai yi mamaki ba.
Abin da dama muka fi tsammani zai faru shine haka din. Mun fi tsammanin cewa dama an zo irin wannan ba za su gamsu ba. Kuma waɗanda dama suka fi dagewa kan haka su ne emerging economies din. Su China yanzu da kake magana, Saudi Arabia da makamantansu. Su yanzu suke ƙoƙarin su ɗago. Suna ganin su wa'ancan manyan na ƙasashen Turai sun riga sun yi nisa, da haka yanzu an ma takaita suna da wasu hanyoyin alternative da za su iya samu. Su kuma yanzu suke samar da abubuwa suna samun kuɗi. Da haka idan aka ce a rage, samun su zai ragu, in samun su ya ragu, tattalin arzikin su zai ragu. Da haka ba za a iya samun mafita ba har sai in kowa ya zama zuciyarsa ɗaya. Kawo yanzu abin da yake mafita shine duk ƙasar da aka kawo da gwalan shara za a jibge mata ta ce bata yadda ba. Na farko kenan. Ko nawa za a bata kuma ta kar ta karɓa, domin illa da za a yi wa muhallinta da al'ummarta ya fi abin da za a bata din illa. Za ka ƙasashe matalauta su daina karɓa. Na biyu kuma, su ƙasashen da suke wato masu rauni su yi ƙoƙari su ma su inganta tattalin arzikinsu da ci gabansu da kimiyyarsu da fasaharsu, yadda za su riƙa yi wa kansu abubuwan da suka dace da su.
Nazifi Alaramma, masani dangane da sha'anin muhalli. Ƙasashen Larabawa sun caccaki Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu kan ƙudurinsa na faɗaɗa Isra'ila, inda suka kwatanta shi a matsayin wata barazana ga ikonsu a wato matsayinsu na ƙasashe masu cin gashin kai. Ƙudurin Netanyahu dai mai taken Greater Israel na nufin komawa ga taswirar Isra'ila tun lokacin Sarki Solomon, wanda take nufin za a faɗaɗa ƙasar har zuwa yankunan Jordan da Lebanon da Siriya. Shugaban Hezbollah Na'im Qassem ya zargi gwamnatin Lebanon da tabbatar da wato ganin cewar an karɓe makamai a hannunsu. Ya ce ƙungiyarsu za ta ci gaba da yaƙi domin tabbatar da riƙe makamanta. Qasim ya yi wannan bayani ta talabijin ga manyan jami'an tsaron Iran.